Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. To, 'yan uwana fa sai dai a yi ta haƙuri da mu, don musamman ma wasu sun fara cewa sun fara ƙorafi game da abin da nake faɗi. Na farko, ita dama gaskiya fa haka take fa. Gaskiya fa tana da ɗaci fa. Shi yasa in za ka faɗe ta dama sai ka faɗe ta, sai ka cire tsoro da kuma dukkan wani abin da zai je ya dawo. Kurin ka kau da idonka, ka kau da kanka ma, ka faɗe ta lillahi ilallahi. Ba ruwanka da wani, ba ruwanka da abin da wani ke aikatawa. Kai dai gaskiya kake faɗa, ba wai aikin wani kake duba ba ko wani kake hanga kake, a'a. Ba ruwana da wannan. Ban san ka ba, ban san danginka ba. Ba abin da ya shafe ni da kai. Ka je ka yi sabgarka in yi tawa. In kuma kana tunanin kai na duba ko ku na duba na yi wannan magana, gona ta a share take. Ina jiran ku. Ba ai magana ce ko? To ina jiran ku. Ko wane ne. Don haka ita gaskiya haka take. Mu kuma gaskiya in ta zo ko da akan iyayenmu ta zo sai mun faɗe ta wallahi. Wallahi sai mun faɗe ta. Ba za kuma mu fasa faɗa ba. Wallahi jama'a ku riƙe Muhammadun Rasulullahi. 'Yan uwana mazauna Turai waɗanda suke ma zuwa Turai, ku riƙe Manzon Allah. Akwai wasu 'yan tazubar masu ba da shawarar banza da wofi, wanda in suna baka shawara sai ka dube su ka kalle su. Abin da suke baka shawara, a'a, su sun yi, ya sun dace? Shi abu wai na laifi ko na menene, ko in ka ga mutum yana ba wai ka aibata shi ko ka wannan babu kyau ai. Amma to ka san tunani ne kowa da nasa. Wani ka zo kana faɗa sai da yake ka san hankalin ai sai a hankula. Wani hankalin raƙumi ne da shi, wani hankalin doki, gwara ma hankalin doki. In ya riga ya san waje, ya san waje kenan. To amma wasu suke tunanin abin da muke faɗa ai kamar su muka duba muke. To kai wane ne kai ma da zan? Kai ka taɓa jina a sabgar wani? Ka taɓa ganina a sha'anin wani? Ka taɓa ganina a wajen sabgar ku ta wasu? Ni dai ban na sabgata a ta Muhammadin Rasulullahi. In dai za a gayyace ni abu ko za a sa ni abu, za ka gan ni a wajen. Domin mu muna koyi ne da shugaban. Shi kansa shugaba ana gayyatar sa ya je, sai dai shi in ya gayyata ba a je ba, ba a zuwa, don an je ba za a koma ba ne ba. To shi yasa ma kuma mu kwatantawa muke yi ne. Sannan dama kuma mu daure mu gyara zukatanmu tsakaninmu da Allah. Saboda zuciya tana tsatsa tamkar yadda ƙarfe ke tsatsa. Ba kuma abin da yake gyara zuciyar ne yake wanke ta shine la ilaha illallah da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi 'yan uwana, ba wanda ya isa fa wani ya, ba wanda ya isa ya ba wani wani abu, ba wanda ya isa kuma ya hana wani wani abu. Allah ya riga ya rubuta abin da zai faru da kai da abin da za ka samu da abin da za ka rasa a duniyan nan. Allah ya rubuta a Lauhil Mahfuz. Don haka mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda za ka ji ya baka wata mummunan shawara gurɓatacciya, mai imaninsa ne bai kai yadda ake son imanin ya, bai kai inda ake son imanin ya kai ba. Shine za ka ji mutum yana baka shawara.